التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. المؤمنين. صدق الله العظيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwana ‘yan agajin Izala, tun daga kan darakta da sauran ahalus sunna da suka zo daga ko'ina, ina farawa da gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan yammaci mai albarka a wannan jiha, a wannan gari Bauchi, kamfin na wannan shekara 2024. Ina addu'a wannan kamfin, wannan taro, wannan bita, Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa.
Amin.
Ina jajanta mana, ina mana ta'aziyya na rashin 'yan uwanmu da muka rasa yayin da suke zuwa, musamman 'yan jihar Kaduna. Ina addu'a Allah ya gafarta waɗanda muka rasa.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Sauran waɗanda suka samu hatsarurruka su ma ina addu'a Allah sarki ya ƙara kiyayewa ya ba su lafiya. In muka komawa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wannan aiki ne saboda Allah. Duk mutumin da ya rasa rayuwarsa a irin wannan hanya, muna mashi kyakkyawan zato. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama. Wanda aka fara daga cikin waɗanda suka ganin wannan ƙungiya ta kafu ta tabbata a wannan ƙasa, tun daga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi har zuwa sauran mamata da suka koma zuwa ga Allah, Allah ya gafarta su. Saura da suke raye, muke raye tare da su, Allah muke roƙo ya karɓa mana ayyukanmu, ya ƙara tsawaita rayuwarmu wurin ayyukan alkhairi irin wannan. ‘Yan uwa, babu shakka wannan aiki ne da ya kamata a jinjina wa duk mai yinsa. Ayyuka ne da ake yi saboda Allah. Ga baƙi mun samu daga ƙasashe maƙwabta. Wannan aiki duk wanda ya ce zai yi, zai gamu da jarabawa iri-iri, to sai ya yi haƙuri. Shi ya sa ba za mu gushe ba duk wanda suka tallafa wa wannan aiki, tun daga shi mai girma gwamnan jihar Bauchi da ya amince ya yarda mu zo mu yi wannan taro a Bauchi, kuma ya ba da dukkan gudumawa da zai taimaka saboda ai taron lafiya, da sauran waɗanda suka taimaka ta hanyoyi daban-daban, muna musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Mutanen Bauchi da suka karɓi wannan jagoranci, wannan baƙunci da kuma wannan taro, su ma muna addu'a Allah ya saka alkhairi. Shugabannin wannan makaranta kamar da aka ambata, Tatari Ali Polytechnic, tun daga kan rector har zuwa sauran management, su ma muna musu addu'a Allah ya saka alkhairi. Yan agajinmu, babu shakka kuna da buƙatar ƙara tsayawa ku wannan aiki saboda Allah. Aiki saboda Allah, duk wanda ya yi aiki don Allah, Allah baya tozarta.
Ladan masu yin aiki saboda shi. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah baya tozarta ladan waɗanda suka kyautata suka yi aiki saboda Allah. ‘Yan uwa ‘yan agaji, yanzu Sakatare Janar Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da waɗannan abubuwa da aka kara taimako ne daga Allah. Hakan baya samuwa sai an samu haɗin kan waɗannan shugabanni da kuma haɗin kan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo nasarori masu yawa cikin tafiyarmu. Muna roƙo Allah ya ƙara mana. Mun gode wa Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana yawa. Sannan ina fata ku zamanto wakilai na gari. Duk inda kuke, ku masu karantarwa ne da ɗabi'o'inku da halayenku na ƙwarai. Na bibiyi jawabi da Profesa
Mansur ya yi a kan ɗan agajinmu da ya yi tsintuwa aka girmama shi. Ire-iren wayannan ayyuka a ko'ina ana samun su. Wannan alama ce na tsayawa da riƙon amana. Sannan wannan addini yana bukatan tallafawa, yana bukatan tsayawa a yi tsakani da Allah. An ƙirga muku ƙasashen da wannan ƙungiya ko'ina ta leƙa kuma tana da dukkan haɗin kai na sauran Ahlus Sunna baki ɗaya. Wannan addini Allah ya yi alkawari sai ya kai inda duk baka tsammani zai kai, don Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya yi hadisi ya ce: "La yablughanna hadha al-amr ma balaga al-layl wan nahar." Saboda haka duk inda yini rana ke fitowa da inda rana ke faɗuwa, sai wannan addini ya kai, bi izzi azizin wa bi dhulli dhalil. Saboda haka da taimako na mai ƙarfi za a haɗu da shi a ɗaga wannan addini, ko kuma duk wani mai rauni ko mai rauninsa bai hana addinin nan ɗaukaka. Ko ka kawo gudumawarka ko baka kawo ba, addinin sai ya kai inda baka tsammani. Saboda haka sai addinin nan zai kai inda ba a tsammani kenan. Manzo Allah tsira min gare shi ya riga ya yi magana, shi yasa za ka yi mamaki. Hatta wannan sunnan da karantarwa sai ta kai Eskimo, wani ƙasa ne mai sanyi da aka yi shida akan yi wata 6 kuma dare a duniya. Saboda haka sunna ta kai. Ran da muka je Hamburg, Germany, sakatare kana tunawa, muna cikin sanyi, muna cikin tashin hankali, jikinmu na karkarwa yana rawa, sai ga wani ya shigo da singlet, wai zafi yake ji. Yana gyara microphone, yana kaza, yana wallahi an jima ba ya zafi irin wannan ba. Sannan sai lokacin minus ne, minus. Na ce, "Sakatare, kana jin abin da wannan ke bara?" Ya ce, "Wallahi." Sai na ce, "Da Allah, daga ina kake?" Ya ce, "Daga Eskimo." Su in jirgin sama zai sauka, saboda wato kankara ya tare ainihin wato airport din, idan jirgi zai sauka sai an fesa ruwan zafi da gishiri. Sannan in jirgin ya tsaya sai an fesa gishirin a bakin jirgi kafin a buɗe shi saboda sanyi. Kuma baki fata. Ina da ce, to Allah ya ba mu ikon zuwa. Addinin ya kai har zuwa wurin. Amma yaya addinin har ya kawo wannan wuri? Ya ku 'yan agaji, ku tuna da tarihin musulunci. Kun ga rashin karanta mana tarihin musulunci, a riƙa karanta mana tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya sa yanzu waɗansu mutane 'yan comedy ana ta bibiyan su a social media, yara na ƙara jin daɗi, ana attalili. Kaji kun ƙarasa. Ina sahabban manzon Allah? Tarihin za a dinga karanta mana.
Mu tuna da Sayyidina Abubakar, ɗan agajin nan babba da ya fara ba wa manzon Allah agaji yayin da aka haɗu aka yi mitin a gida na shawaran manya-manyan kafirai na Makka ya za su yi da manzon Allah. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Wai me suke yi?
ويمكرون ويمكر الله.
Sai Allah ya ce me?
والله خير الماكرين.
An gama duk wannan makircin, an gama dukkan shirin za a yi yaya zaman don Allah, ko a kashe shi, ko a ɗaure shi, ko a kore shi. Saboda haka duk wannan shirin da aka yi, Allah ya sanar da manzon Allah cewa zai fita kuma zai tsira. Amma wa ya fara neman taimako ya taimake shi su fita tare, ya nuna mashi hanya, ya kawo mashi agaji? Sayyidina Abubakar. Aisha matan manzon Allah ta ce da rana tsaka muka ga manzon Allah ya zo gida ba lokacin da ya saba zuwa ba. Ya zo ya ce wa Sayyidina Abubakar, Allah ya yi umarce ni da in hijira. Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, tare da ni za a yi. Manzo Allah ya ce, ai da kai za a yi, Allah ya ba da umarni a yi hijiran tare da kai. Sayyidina Abubakar ya nemo wanda ya san hanya, ya nemo abin hawa, ya nemo duk yadda za a yi, ya biya duk abin da za a yi don su fita. Aisha ta ce ban taɓa sanin cewa murna yana sa a yi farin ciki ba sai da na ga Sayyidina Abubakar yana murnan wannan bishara da manzon Allah ya mishi na cewa tare da shi za a yi hijira. An yi hijiran, an fita, kan hanya aka shiga kogo don a fake. Allah zai iya kare su a ko'ina kuma ya ba su kariyan, amma duk da haka suka fake. Da aka fake a cikin kogo, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya san addini nan zai kai ko'ina, amma Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, kar a zo a kama su a kashe manzon Allah, a halaka shi, yaya addinin nan zai kai inda ake tsammanin zai kai in ba manzon Allah? Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi yana kuka. Manzon Allah ya kalle shi hankalinsa ya tashi, ya ce, ya Rasulallah, law anna ahadahum, da dai ɗaya daga cikin wa'annan mutane zai kalli ta takadamai ƙasan kafansu inda suke dubawa, da za su duba, ɗaya daga cikinsu ya duba, wallahi da sun gamu. Da ɗayansu zai duba ya ga ƙasansa, da ya gamu. Sai manzo Allah ya ce, ya kai Ababakar, kwantar da hankalinka, la tahzan inna Allaha ma'ana, kada kai bakin ciki, Allah na tare da mu. Saboda haka a sai kenan wato manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kwantar da hankalin Sayyidina Abubakar. Duk da ya ce ina nuna cewa da ɗayansu zai dubi ƙasa, ya dubi ƙafarsa cikinsu, da sun ga me muke ciki. Manzo Allah ya ce, me kake tsammani da mutanen nan guda biyu? Na ukunsu shine Allah. Suna nan su biyu a cikin kogo, amma waye na ukunsu? Allah. Allah ya ba da kariya ga manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Kenan ya sanya aka tsira daga sharrin wa'annan, saboda Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi, yana ƙoƙarin ba manzon Allah kariya kar a ainihin wato cutar da manzon Allah ta ko'ina. Ƙarshe ba su iya kallon manzon Allah da ainihin Sayyidina Abubakar ba. Allah ya ɓadda ainihin wato ganinsu. Allah ya tsere da manzon Allah, ya tsere da Sayyidina Abubakar tare da manzon Allah a wannan hali, har sai da suka yi hijira suka tafi ainihin wato Madina. Sayyidina Abubakar daga gidansa ake kawo abinci. Sayyidina Abubakar cikin 'ya'yansa ya tura a je majalisan wa'annan Qurayshawa a ji me ake faɗa. Aka samu ɗan SSS daga gidan Sayyidina Abubakar, ya je majalisan Qurayshawa ya ji me ake faɗa, ya dawo ya gaya wa manzon Allah. Bayan sun wuce an kawo musu abinci, aka yi hayan mai kiwon shanu ya zo ya wuce da shanu ta yadda ba za a iya gane kafan ba.
Strategy iri-iri, iri-iri Sayyidina Abubakar ya dinga applying don taimakawa, don ba da kariya, saboda alkawarin da Allah ya yi cewa wannan addini, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Yaya?
وكفى بالله شهيدا، محمد رسول الله.
Addinin na gaskiya ne. Allah ya alkawari sai ya ɗaukaka addinin Musulunci, domin shi ya aiko manzonsa da gaskiya da kuma addini na gaskiya. Ya aiko shi da addini na gaskiya. Don haka sai ya ɗaukaka addinin nan ya kai duk inda Allah yake so ya kai. ‘Yan uwa musulmai, Sayyidina Abubakar ya dinga ba manzon Allah wannan kariya, ya dinga mishi agaji, ana da aka tsira, bai daina taimakon wannan addini ba. Babu wani ɗan adam da dukiyarsa ya min amfanin da dukiyar Sayyidina Abubakar ya min. Sayyidina Abubakar ya ba da dukkan gudumawa. Don haka ya ku ‘yan agaji, wannan addinin zai kai inda duk zai kai kamar yadda manzon Allah ya yi alkawari. Wani gudumawa kake ba wa addinin a inda kake? Wani gudumawa kake bayarwa ka tabbatar da addinin nan ya kai inda ya kamata a ƙasarka? Muna da ƙalubale iri-iri. Shi yasa 'yan agajinmu malamai ne. Muna da ƙalubale na ainihin wato insecurity. Muna da ƙalubale na makirci da ake wa addini, ake ƙoƙarin mai da 'yan uwanmu Fulani zuwa addinin Kirista. Muna da ƙalubale da ake ƙoƙarin mai da musulmai da suka musulunta a wasu jihohi su koma addinin Kirista. Muna da ƙalubale iri-iri. Wani gudumawa kake bayarwa don a isar da wa'azi? In kai ba mai wa'azin ba ne, amma ka zama ɗan agajin da za ka ba da kariya, ka yi rakiya, ka tabbatar da wannan sauti ya kai inda ya kamata a kai, ka yi agaji, kai ma ka taimaka wurin tallafawa a isar da saƙon Allah. ‘Yan agaji, ‘yan agaji, ‘yan agaji, ko kun gaji ne? Kun gaji? Ba ku gaji ba? A shirye kuke? Duk wanda ya shirya da yanzu da shi za a ci gaba da yaɗa wannan da'awa ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Daraktan da'awa, ban ji, daraktan agaji, ban ji kabbaranka ba.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Bari in tambaye ku, wannan kabbara ya yi kama da na matashi ko na matashi jagab? Matashi? Da kun gani, abin da zai ba ku sha'awa, kun ga irin wannan taro mai albarka, 'yan agajinmu sun samu training, an yi musu training iri-iri, an motsa jiki, an karantar da su kuma dokoki na ƙasa, an koyar da su illan shaye-shaye na ƙwayoyi. Babu ɗan agajinmu da ke shan ƙwaya. Shi yasa nake cewa gwamnatin tarayyar Najeriya, nake gaya wa sojoji, nake gaya wa 'yan sanda, muke gaya wa dukkan jami'an tsaro, in za ku ɗauki ma'aikata masu nagarta, ku zo ku ɗauki 'yan agajin ƙungiyar Izala. Akwai nagarta, akwai aminci. Ba wani ɗan agajin da yake shan ƙwaya ko ɗaya. A cikin 'yan agajin ma mai cin goro mutum ɗaya ne. Saboda haka cin goro yake kawai. Shikenan. Wannan kuma zai ci ne don ya ƙara samun nishaɗi. Zai ƙara samun nishaɗi. Amma idan Janaral Buba Marwa ya ce mana a daina cin goro, to ya kawo dalili.
Yawwa, hujja.
In ya kawo dalili, da shan darakta ya alƙawari ba zai ƙara ci ba.
Wallahi kuwa.
Saboda haka, 'yan agaji, ku tsaya, shan ƙwaya sam.
'Yan agaji, banda shan ƙwaya. Matasa, banda shan ƙwaya. 'Yan siyasa, banda shan ƙwaya, banda shan ƙwaya. Malamai, banda shan ƙwaya. Dama malamai ba su shan ƙwaya, dama 'yan agaji ba su shan ƙwaya. Saboda haka kowa yake so ya zauna lafiya, to kar ya sha ƙwaya. Ƙwaya ba ta da kyau, kuma har da kurkura ba shi da kyau. Lissafi da kuskura, kurkura da shaƙe duk ƙwayoyi ne, duk ku daina. Ba mai yi. Don Sheikh Taliyawa baya nan, da yana kusa da ya gaya muku an kafa doka, duk wani wanda aka kama yana kurkura ko yana shekawa, in dai a bakin masallacinmu ne, a kawo rahoto zuwa wurin darakta na agaji na ƙasa, a yi rahoto. Ba mu yadda a yi kurkura a masallacinmu ba. Duk wani mai sayarwa ya rufe shagon sayarwa abin kurkura, domin ya tabbata cewa yana bugarwa. Duk abin da ke bugarwa ba ma tare da shi. Duk wani mai magani a sa ido ba tare da ya kawo wani abu da yake zai zamanto ya haifar mana da matsala a wuraren masallatanmu ba. Sannan ina kira ga 'yan agaji, masallatanmu har yanzu a ƙara sa ido wuraren wato bayi na zagawa, wuraren bayan gida a masallatai. Mafi yawa in ka je wurare za ka samu muna da kusuri wurin kulawa da bayan gidanmu. Ina son 'yan agajin kowane masallaci a ƙara inganta toilet na wuraren da muke sallah a masallatan Juma'a da masallatan kamsu salawat. Muna da masallatan Juma'a sama da 10,000. Muna da masallatai na kamsu salawat sun kusa 70,000 a wannan ƙasa. Ku inganta ta yadda in baƙo ya zo zagawa zai gane cewa mun san tsafta na cikin addini. Ina fata nan gaba za mu yi semina na limamai da ladanai. Ina darakta na semina, Baban Gwale? A sanya mana wato karantarwa yayin da ake semina na dab da Ramadan wurin ƙara inganta masallatai da kulawa da gyara da tsaftace bayan gida da sauransu. Yayin da ake irin wannan taruka kuma a ƙara inganta irin wannan. Duk inda ka je a ƙasashe daban-daban za ka ga wato wurare, wato masallatansu akwai ban sha'awa. Amma mu za ka ga masallaci ya yi kyau wani sha'awa, amma in ka shiga bayan gida sai ka ji tausayin bayan gidanmu. Ina fatan za mu inganta wannan har sauran al'umma su fara koyi. Sannan koyar da sana'a, Mala Aliyu Gamawa, Allah saka alkhairi, ya yi maganganu akan inganta sana'o'i. Wajibi ne 'yan siyasan mu da gwamnati da sauran al'ummomi, hankalinku ya ƙara dawowa kan wayannan matasa, ba sai lokacin siyasa ba. Inganta ƙananan sana'o'i, a taimaka, domin halin da muke ciki ba zai yiwu kowa ya aikin mutum, amma idan ka sana'a za ka rage abubuwa da dama. Saboda haka ana ƙoƙarin zuwa wurin da'awa, ana ƙoƙarin kuma koyon shi da'awa sai da dawa. In babu dawa sai a shiga dawa, daga nan sai a kama adawa, kuma babu dawowa. To za mu so a kai ga nan a koyi sana'a, a ƙara kulawa. Sannan ƙasar mu na buƙatar addu'a. Mu yi wa ƙasar mu addu'a da sauran ƙasashe makwabta. Najeriya, Allah ya sauke. In aka samu matsala a Najeriya, ina za mu je? Babu wata ƙasa da ta isa ta ɗauke mu a Afirka gaba ɗaya. Shi yasa zaman lafiyan ƙasar nan ya dame mu. Jami'an tsaro su san cewa zaman lafiyar Najeriya da Ahlus Sunna, 'yan Izala suna ba da gudumawarsu wurin taimakawa wurin zaman lafiya. Shi yasa muke addu'o'i a masallatai, muke addu'o'i a makarantu, mun fito da program daban-daban da ke sanya 'ya'ya su yi haddan Alƙur'ani a cikin shekara ɗaya. Da sai mun tura Borno, sai yaro ya shekaru nawa sai ya rabu da gidansu, sai yawo yana yawo da almajiranci da kokon bara, Yanzu yana gaban iyayensa zai haddan Alƙur'ani mai girma. Irin wannan tsari da aka zo da shi, an taƙaita wa iyaye ɗaukan 'ya'ya a haɗari a tashi gari zuwa gari. Mun gode wa gwamnati, an samu Almajiri Commission. Ya kamata Almajiri Commission su haɗa kai da dukkan maluma da suke karatun Alƙur'ani, suke karantar da Alƙur'ani. Ya za a ƙara inganta lamura na 'ya'yanmu wurin karatun Alƙur'ani? Sannan mahaddatanmu na Alƙur'ani mai girma, ya za a inganta karatunsu, a yi formalizing, a gyara? Alaramma ya yi haddan Alƙur'ani mai girma, a bashi wani certificate da in ya zo neman aiki, ko a ina ne, ko a jami'an ina ne, in ya miƙa wannan certificate, an yadda cewa ya yi haddan Alƙur'ani kuma ya cancanci a bashi aiki. Dole ne a koma a dudubi irin wannan tsare-tsare don a shigo da kowa cikin wannan tafiya. Ina fata irin wannan tsari da muke yi na bita da karantarwa wa 'yan agaji, haka nan za mu yi tsari da bita wa ladanai su san yadda ake kiran sallah. An samu ci gaba da yawa. Da wuya ka je masallatanmu ka ga ba a iya kiran sallah. In ka je masallaci ka ji ana hayya, to ka san dai akwai gyara. To in Allah ya yarda, irin waɗannan masallatan su ma za a yi ƙoƙari a inganta ya za a gyara su. Ana ƙoƙarin seminar wa ainihin wato maluma masu tafsiri, maluma masu jagoranci a masallaci, alarammomi su ma za a yi ƙoƙarin a yi musu masu jan baki, a ƙara yin seminar, shugabanni a ƙara yin workshop. Ta wannan hanya za ka ga mun ba da gudumawar mu wurin taimakawa ƙasa don ta zauna lafiya. Ƙungiyar Izala alheri, alherin da zo da shi a ƙasar nan baya misaltuwa. Saboda haka ina fata za ku ci gaba da yi wa ƙasar addu'a, za ku ci gaba da yi wa shugabanni addu'a. Sannan siyasa da sauran al'amura, duk wanda yake so mu goyi bayansa, mu bashi goyon baya cikakke, ya gwada mana menene manufarsa, menene tunaninsa akan ji wani kuma wani cigaba da kawo. Lokaci ya wuce da za a yi siyasar hayaniya. 'Yan siyasa mu musu nasiha a yi siyasa na mutunci da martaba. Waɗanda Allah ya kawo su karagar mulki a yau su gane albarkacin Musulunci suka zo suke jagoranci. Kada su yarda al'umma su ga Musulunci kamar wani abu ne wanda aka zo aka yi amfani da shi kuma ba yi abin da ya kamata ba. Muna ƙara gode wa Allah, har yanzu ba ma nadama ganin cewa Allah ya nuna wa duniya ƙarfin Musulmi a Najeriya. An yi amfani da wannan zaɓe an samu Muslim Muslim a matsayin jagorori. To su ji tsoron Allah, su yi abin da zai zamanto ya fidda al'umma Musulmi kunya a duniya, su yi abin da za su inganta jagoranci, a ce kai, alhamdulillah, gwanda da aka samu Musulmi suke wannan jagoranci. Kada su yi abin da za a ce kaito. In sun yi haka muna jin zafi, muna jin tashin hankali da damuwa, saboda mun san hanyar da aka bi aka zaɓe su, aka kawo su wannan sarauta da wannan jagoranci. Ina fata Allah ya ba su ikon jin irin wannan kira, ya ba su ikon gyarawa, ya ba su ikon samun mutanen kirki. A ci gaba da jan hankali, ana yin nasiha, ana abin da ya kamata. Irin wannan shi da gudunmawa da wannan ƙungiya za ta ci gaba da bayarwa. Allah ya ba mu ikon buɗe jami'a, ku ga yadda za a soma training 'ya'ya a jami'a, ana fito da ingantattun mutane managarta waɗanda za su zama shugabanni na kirki. Daraktan agaji da sauran 'yan agaji da bakinmu daga ko'ina, a madadin wannan ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya, muna ƙara yi muku addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya muku albarka. Allah ya sa yadda muka fara wannan taro lafiya, aka kawo wannan kwanaki 3 zuwa 4 ana yi, Allah ya sa mu kai ƙarshen sa lafiya, a tashi lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaba, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan taro, sai mun haɗu da safe in Allah ya kai wajen shan shayi.